Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace wallafar Maryam Aminu. Amsa mata na yi da to tare da yi mata godiya. Hira muka yi sama-sama kafin bacci ya fara ɗauke ni. Na jima ban yi bacci mai daɗi ba irin na yau. Bacci na na yi babu gigitacciyar ƙara ko takun da nake ji, babu mafarki mara daɗi, har sai na kusa makara sallar asuba. Ina yin sallar ɗauko turmin ƙarfe na daka ganyen magarya. Na zauna na fara karanta Suratul Baqara kafin 7:30 na gama. Tunawa na da kayan da Sale zai kawo min, na yi masa text na abubuwan da zai ɗauko kar ya manta min da wani abu. Kicin na shiga na fara haɗa mana breakfast, ƙosai na haɗa mana da tea. Ina gamawa Sale ya zo. Ɗaki na kaiwa mama abincinta, muka zauna da Sale da Jabir muka ci a falo muna hira. Kayana ya shigo min da su, mama ta ce ya karasa da su ɗaki na. Bin sa na ya baya ya ajiye akwati na yana karewa ɗakin kallo. Zama ya bakin gado ya ce babu laifi, ɗakin naki dai kamar na mata. Na ce to ai na macen ne, ya kaje gida? Lafiya lau, amma dai mama bata gane ba ko? Dafe kaina na yi jin ya sara min, na ce ta gane, ka san ban iya faking abu ba. Rinsa ido na na yi jin ciwon nawa na sake karuwa. Wani irin abu nake ji a kaina tamkar ana buga ganga a cikinsa. Sauka na yi daga gadon na zauna a ƙasa. Cikin damuwa Sale ya ce menene? Nuna masa kaina na yi ina ganin wani irin haske a idona duk da idon a rufe yake. Addu'a na fara ja, Sale ya fita cikin sauri yana kiran mama. Tare suka shigo, mama ta ɗauko kular da na zuba ruwa ɗazu ta buɗe ta shafa min a fuska da kaina, sannan ta bani na sha. Sauran magungunan duk ta ɗauko ta bani. Dafe ƙirjina na yi domin ya riƙe, ji nake yi kamar ana fusgar zuciyata. Jikina ya ɗauki rawa, ina jin idanuwana suna juyawa. Kwata-kwata bana ganin komai sai haske. Wani irin haske ne da yake shiga kaina yake azabtar da ni. Ina jin su mama suna tofa min addu'o'i har Allah ya yaye min wannan wahalar da na shiga ta ɗan lokaci. Tashi nai na zauna, jikina duk a riƙe. Sannu suke ta faman yi min, ruwa nake buƙata amma na kasa buɗe bakina. Sai alama na yi wa mama da hannu ina buƙatar ruwa. Haƙorana sun haɗe sun ƙi buɗewa, harshe na kuma ya juye. Daga yadda suke kallo na, na san kamanni na sun canja, domin a jikina nima na ji canjin. Ruwan ganyen magarya mama ta bani na sha, na koma na kwanta. Bacci ne na ji ya ɗauke ni a hankali. Farkawa na yi na samu mama tana jan carbi a kan darduma, ni kuma ina nan inda nake. Kallo na ta ce Bilkisu, ya jikin naki? Da sauƙi na faɗa tare da tashi na ɗauro alwala. Sallah na yi na jingina da gado ina gyangyaɗi na ji kiran waya. Dubawa na yi na ga Hafsa ce ta kira ni, na ɗaga tare da sallama. Bata amsa sallamar ba ta fara magana. Wayyo Allah Bilkisu, yaya jikin naki? Yau supervisor yake tambayar ki, muka faɗa masa baki da lafiya kuma an yi reporting. Shine ya ce bai ma sani ba, saboda haka gobe ki je department. Godiya na yi mata sosai, na kashe wayar na koma bacci na. Wani na yi ina bacci mara daɗi, duk da bana mafarki ko ganin abin tsoro, amma a firgice nake tashi. Washe gari jikina ya ɗan yi dama-dama, amma duk da haka magana ta bata fita sosai. Muryata ta koma tamkar ta bebaye, ido na ma ya juye. A hakan na takura wasu mama sai da muka je makaranta, kai tsaye wajen HOD muka nufa. Yana gani na ya fara tausaya min, mama ce ta sake masa bayanin ciwo na. A take ya lalubo takardar da Sale ya kai masa ya aika ta wurin Dean, shi ma rubutu yayi ya ce babu matsala tunda dama saura wata 2 internship din namu ya kare, duk lokacin da na warke sai na koma kawai. Wajen magani muka nufa, daga nan aka sake min ruƙiya, na jigata sosai. Amma a jikina na ji alamun shaiɗanin da ke cutar da ni babu su. Kwana 2 tsakani sai ga anti ta zo. Faɗa ta dinga yi wa mama akan me yasa ba a raba auren namu ba, an bar musu ɗansu, gashi nan na kusa zama mahaukaciya ai. Waya ta dinga yi a nan tana sanarwa 'yan uwan mahaifina bani da lafiya. A nan na gata duk wanda zai zo da nasa kalar maganin, ban san danginmu akwai yawan malamai ba sai a yanzu. An shafe sati 2 ana zuwa duba ni, wasu su zo sau 3, wasu sau 4. Anti kuwa kullum sai ta zo, kayan dubiya kuwa ɗaki nake tara su irin su lemo da ruwa.
Domin da shi nake saukar baki har na warke sosai, ba a daina zuwa dubiya ba. Ran da na cika sati 3 a gida muka koma Dan Fodiyo, rukiya aka sake yi min, amma cikin ikon Allah babu abin da ya faru. Magunguna aka bani, aka tabbatar mana na samu lafiya. Huda kuwa jefi jefi nake ganin ta, idan Sale ya kawo ta ma kusan a gidan su Zulaiha take wuni. Da zarar ta yi kwana 2 Sale ke maida ta wajen Sultana, wai Hajiya tana tambayar ina take. Tare da anti muka je, gaba suka yi ita da mama. Ina ji mama na ce mata, don Allah kar ki yi abin da yaron nan zai ji babu daɗi, kin ga yayi ƙoƙari. Bata amsa wa mama ba. Muka shiga ɗaki, bayan mun zauna anti ta ce, to alhamdulillah jikin Bilkisu dai yayi sauƙi, yanzu komawa gidanka ya rage, amma da sharaɗin ba za ta koma ba sai mun tabbatar da lafiyar gidan naku. Sannan abu na biyu, ya kamata ka shiga tsakanin matarka da 'yan uwanka, ka sani cewa su ne silar shigar ta wannan hali, duk da cewa kai ma shaida ne na zaman da ke tsakaninku. Bilkisu bata faɗa mana me ke faruwa ba sai da wannan abin ya fara samunta, amma ka sani yanzu za mu sanya idanu a kanta sosai, matuƙar irin wannan ya sake faruwa to ka yi haƙuri, amma za mu ɗauki matakin da ya dace ne. Sun koyar da kai yayi ya ce haka ne, kuma na gode da ƙoƙarin da kuka yi a kanta, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, zan saka ido akan hakan. Sannan kamar yadda mama ta yi min umarni, kullum da Qur'ani nake wuni a gidan, ko bana nan zan kunna yayi ta yi, sannan dukkan wani abu da zai jawo shaidanu na kawar da shi. Haka ne, amma ba za mu gane lafiyar gidan ba sai mun je da ita, sai zuwa gobe insha Allah za ta koma. Sannan tare da ni za mu koma, zan kula da ita da zamanta a gidan. Idan ta yi kwanaki 2 babu wata matsala za mu bar ta a nan, ku ci gaba da kula, amma don Allah a kiyaye. Ya ce insha Allah, tare da godiya ya yi musu sallama ya fita. Washe gari kafin na koma sai da anti ta kimtsa ni da kyau, ashe da shirinta ta zo, sai dare sannan muka tafi. Jikina ya yi sanyi, raina baya son komawa gidan nan. Idan na tuna abin da ya faru sai na ji gidan ya fitar min a raina. Ina tunanin yadda zan sami gidan har muka karasa. A buɗe na sami gidan, sai da na yi addu'o'i sannan na shiga. Sultana na samu tana kunna turaren wuta cike da farin ciki ta yi hogin ɗina. Gaida anti ta yi sannan ta ja ni zuwa kujera. Waiwaye nake ina neman Huda. Ta yi dariya ta ce min, Huda ta fita da Abban Ahmad. Ya jikin naki, ya su mama? Wallahi kullum sai na tambayi jikinki sannan na ce ya gaishe ki, amma ban sani ba ko baya faɗa. Kin san na zo sau ɗaya, lokacin da na zo kina bacci, an faɗa miki ko? Allah sarki Sultana. Jiki yayi kyau alhamdulillah, kullum kuma sai ya faɗa min gaisuwarki. Ko bai faɗa ba zan ce Sultana tana gaida ni ko? Na gode da ƙoƙarinki, Allah ya saka da alkhairi, gida yayi kyau. Katse mu anti ta yi ta ce, Bilkisu, babu dai wani abu da kike ji ko? Girgiza kai ne na ce, anti bana jin komai. Hira muka ci gaba da yi, kusan rabin hirar akan Huda ne da tsiyar da take wa Sultana. Sai bayan 9 sannan ta tafi. Anti kuwa tun ƙarfe 8:40 ta yi mana sallama, ta shiga guest room ta bar ni da Sale. Hannunsa na je na wasa a bayana, ture hannun nasa na ce, bubu anti fa. Zuge zip ɗin riga ta ya ce, za a yi wa anti sharri ko? Ki ma sani ko mama ce a gidan nan yau sai na biya bashi na, kin san ko wahalar da na sha ba nan? To bubu na ji, mu tafi sama, ma yi zancen a can. Ina rufe baki da ya ɗauke ni ya nufi sama da ni. A falon saman ya ajiye ni tare da fara kisan wuyana, hannunsa na kan ciki na yana shafawa. Biya masa na yi muka fara raya dare tun yana farkonsa. Da ƙyar na tashi saboda jin daɗin bacci, na yi wanka na sauka na fara haɗa breakfast har na gama ko muryar anti ban ji ba. Ɗakin ta na nufa na same ta tana zaune a kan gado da wayarta a hannu. Dariya na ce, anti ke ma an koya miki chatting ɗin nan ko? Ke dai bari, zamanin nan ai sai dai hamdala. Yawwa, zo ki nuna min yadda ake ɗaukowa ba a YouTube, wani bidiyo na ji ana zance, ni ma zan gwada. Zama na ya gefenta na shiga YouTube ɗin na yi mata searching, na miƙa mata wayar. Ta kalle ni ta ce, kin yi kyau fa. Murmushi na yi na sunkuyar da kaina, ta sake cewa, babu dai wata matsala ko? Na ce babu komai antina, na yi bacci sosai ma alhamdulillah, na faɗa tare da fara'a. Murmushin jin daɗi ta ce, to alhamdulillah, haka nake so na ji. Gobe insha Allahu idan na sake duba ki sai na tafi. Yaushe zaki koma makaranta? Na ce ina ga goben zan koma insha Allah. Anti mu je falo, na gama breakfast. Tashi na ta ce, a'a, ki kawo man abinci na nan, ba zan fito na takura muku ba. Cikin sauri na ce, a'a anti, wallahi babu takura, ki fito mu ci tare. Wani kallo ta watsa min ta mai da kanta kan wayar gabanta. Fita na yi na haɗa mata breakfast ɗin na kai mata, sannan na haɗa mana namu na ajiye.
Ɗakinmu na koma na fara gyarawa, Sale na wanka. Ɗaga murya na ce, "Ka hanzarta kar ya huce." Fitowa yana goge kansa da tawal ƙarami. Riƙe kugu na yi na zuba masa ido, shi ma kuma ƙare min kallo yake yi. Murmushi na yi tare da juyawa na fara goge mirror, na ce, "Ka hanzarta ka shirya mu sauka, na fara jin yunwa." Taho inda nake yayi hugging ɗina ta baya. Iska yake hura min a bayan kunne na a hankali, ina jin bugun zuciyarsa a gadon bayana. Cizar kunne na yayi tare da sanya hannunsa yana shafa kafaɗata. Dawo da leɓensa wuya na yayi yana kissing tare da furta min wasu kalmomi masu matukar kashe jiki. Murya ta ƙasa ƙasa na ce, "Bubu, yunwa nake ji." Kamar matan zira shi nayi, ya sanya hannunsa ɗaya ya jawo ni cikin ƙwarewa. Shafa kumatu na ya ce, "Kina da ni har kya zauna da yunwa?" Bai bari na furta komai ba, ya haɗe labban mu guri ɗaya. Hannuwana na sanya na tare ƙirjinsa yayin da hannunsa ke shafa bayana. Rabuwa muka yi da juna saboda numfashi. Na dafa kafaɗarsa na ce, "Bubu, mun bar antifa ita kaɗai, kafin ta yi zargin wani abu ya kamata mu sauka." Sumbatar goshi na yayi ya ce, "Haka ne, amma ki yi gaba, zan biyo ki idan na shirya." Har azahar babu wanda ya zo duba ni daga Hajiya har danginta. Sultana ce kawai ta kira ni ta yi manya jiki. Jumana kuwa har mantawa nake wai tare muke rayuwa da ita. Ban damu da rashin zuwansu ba. Washe gari tare da anti muka fita, aka ajiye na wurin aiki na ya wuce da ita gida. Aikin ma basu bar ni nayi sosai ba, sai karɓar gaisuwa nake ta yaya jiki. Sai da na yi kwanaki 3 a gida tukunna Hajiya da Jumana suka zo duba ni. Ina riƙe da Huda tana cin biskit a hannuna. Zama suka yi bayan sun yi sallama, na gaida su suka amsa da ƙyar. "Huda, zo mu gaisa mana," Jumana ta faɗa tare da ɗaukan Huda daga cinyata. Tuni idan Huda ya cicciko da ƙwalla, tana miƙo min hannu, ni kuma na yi kamar ban ganta ba. Kuka ta saki tana zamewa tana yunƙurin ta dawo wurina, amma Jumana ta riƙe ta. Tsaki ta yi ta ce, "Wallahi Huda baki da sabo, ji wani kuka kamar ana figar naman jikinta." Huda kuwa ganin ban kula ta ba ya sanya ta ƙara sautin kukanta cikin ɗaga murya ta ce, "Mama," tare da miƙo min hannu. Kallon ta Hajiya ta yi ta kalle ni, ta ga da gaske dai ni take kira da mama. Wani irin juyi na ji ciki na yayi yayin da Hajiya ta ce da Jumana, "Sake ta muga inda za ta je." Wani gumi ne na ji ya karyo min domin ɗabi'ar Huda ce inda ta kira suna na ban amsa ba, ta yi ta kira kenan har sai na amsa. Rarrafawa ta yi ta dafa kafata ta tsaya tana rage sautin kukanta. "Mama," ta faɗa tare da miƙo min hannu. Ɗaukanta na na kwantar da ita a ƙirjina ina shafa kanta cikin rarrashi. "Mama," ta faɗa tare da riƙe rigata tana kallon Jumana. Shiru na yi, ta sake faɗa, ganin dai ban amsa ba yasa ta ɗago daga jikina ta taɓo ni ta ce, "Mama." Na amsa mata da ƙyar. Gwaranci ta fara yi min, na ce, "To shikenan, yi haƙuri." Su Hajiya kuwa sakin baki suka yi suna kallo na. Basket ɗin da tayar na ɗauko ina bata a baki. Karɓar na hannuna ta yi ta tura min a bakina. Dariya ta yi ta ɗago kanta ta haɗa bakinta da nawa. Murmushi na yi sosai. Idanuna na kansa Hajiya. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Kallon juna suke yi suna min kallon tuhuma, ni kuma na sun koyar da kaina. Da alamu sun manta dubiya ce ta kawo su domin cikin hanzari suka yi min sallama suka fice. Ba su fi minti 30 da fita ba na je bugun Sultana. Cikin sauri na buɗe da Huda a hannuna. Cikin damuwa ta ce min, "Menene ya faru ne? Sahajiya sun zo suna tambaya ta tsakaninki da Huda." Falo muka shiga na faɗa mata dukkan abin da ya faru. Dafe kanta ta yi ta girgiza shi cike da damuwa. Rike hannuna ta yi ta ce, "Bilkisu, don Allah komai rantsi, kar ki ce kin yi giving up akan Huda. Wallahi Huda ta ki ce, Huda ba za ta taɓa jin daɗin rayuwa ba idan babu ke. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na sanar wasu Hajiya tsakaninki da Huda." Numfashi kawai nake ja ina saukewa, na rasa ma me zan ce. Kallon Huda nayi da take kamo wuyar rigata tana miƙewa akan cinyata. Hannunta na kama na ce, "Huda, don Allah ki zauna kawai." Tamkar ta ji abin da na ce ta kwanta a jikina. Kallonta na yi na shafi kanta. Tabbas soyayya ta da Huda haɗin Allah ce. Wani yanayi nake ji yana tsirgawa a cikin jikina a duk lokacin da na haɗa jikina da Huda. Zan iya rantsuwa soyayyar da nake wa Huda ta ninka wadda mahaifiyarta take mata. Limshe idanuna ne na ce, "Wallahi ko ni Sultana ba na so a raba ni da Huda. Jin Huda nake yi kamar yar da na haifa a cikina. In dai ba za ki goyi bayan 'yan uwanki ki karɓe Huda ba, ni ma ba zan taɓa bayar da ita ba." Girgiza kai Sultana ta yi ta ce, "Bilkisu, ba na goyon bayan rashin gaskiya ko yaya yake, kuma ni ba na magana biyu. Ina so gobe ki tafi da Huda makaranta domin a gobe za a yi ta ta ƙare." Gangame Huda na yi a jikina na ce, "Wallahi Sultana, da zaran kin furta haka nake jin gabana ya faɗi. Addu'a zaki, komai zai zo mana da sauƙi.
Abin da nake so da ke kawai ya zama na kin riƙe Huda kuma kin tsaya tsayin daka a kanta. Ko mahaifiyata bata isa ta raba ki da Huda ba, kai ko ni ban isa na raba ki da Huda ba. Yanda zaki yi yaƙi akan yar da kika haifa, ki aikata hakan akan Huda. Na rasa ma bakin yi wa Sultana godiya. Ranar kasa bacci na yi, kwana na yi ina juyi da tunanin abin da zai faru a gobe. Da wuri na farka na shirya Huda muka fice. Bayan na tashi daga aiki na duba wayata, 28 miss call na gani tare da messages guda uku. Two miss calls ɗin da messages ɗaya daga Sultana ne, sai kuma miss call ɗaya da message biyu daga Hubbina, sai kuma ragowar nambobi ne daban-daban. Ciki na ji yayi ƙara domin na san yau akwai ƙaramin yaƙin duniya a gidan nan. Me zai faru? Shin Sultana za ta riƙe alkawari na a bar min Huda? Zan iya cika alkawarin kare Huda duk da na san zan sha gori da takaici? A wane ɓangaren shi Salan zai kasance, bayana ko kuma bayan 'yan uwansa? Wasu irin maganganu ne za a yi min idan na je? Ina irin waɗannan tunanin har na kai gida. Wata irin hayaniya na ji tana tasowa daga ɓangaren Sultana. Ƙara riƙe Huda na yi na nufi sashi na, sai dai kafin na ƙarasa na ji an finciko ni cikin hanzari. Zanin goyon Huda na ciro na goya ta, Kursum ce ta ƙaraso tana huci kamar za ta fashe ta ce, "Ki zo ana neman ki." Banza na yi da ita ina buɗe gida, wai baki ji ba ne cewa fa na yi ana neman ki, Hajjiya ce take so ta yi miki magana. To ina zuwa, na faɗa tare da buɗe gidan nawa, na ajiye jakata da mayafina, sannan na gyara goyon Huda. Ina ƙoƙarin fita Sale ya shigo. Murmushin yaƙe na yi tare da hugging ɗinsa, shafa bayana ya ce, "Mu je ko?" Gaba na yi har na fita ya riƙe hannuna, ina hango sa a tsaye idanuwansa a kaina. Murmushi ya yi tare da shafar fuska ta ya ce, "Bubuna, komai zai zo da sauƙi kin ji? Kawai ki yarda da kanki kuma ki kare yarki duk rintsi duk wuya, ina tare da ke kin ji?" Ɗage na yi da ƙafafuna na waiwaya na kalli dangin mijina tukunna, sannan na haɗe bakina da nasa, a take ya responding tare da sunkuyowa. Wannan shine ownership, sai na ga a cikinsu wace ce za ta iya yi masa haka duk juyashin da suke so su yi. Katse kiss ɗin muka yi na ce, "Mint ɗin bakinka ya yi min daɗi, zan so a ce na sake tasting, amma kuma na lura idanun surukaina na kaina." Rike hannuna yayi yana min wasa da yatsansa a tafin hannuna har muka isa. Cikin ladabi na durƙusa na ce, "Ina wunin ku?" "Yayi miki kyau tambaɗaɗɗiya, wato ke ga ki mara kunya, ke mai miji, ke waye ya shashasha mara tunani ko? Shine zaki tsaya a gaban uwar mijinki kina wani cakumar bakin mijinki, ke a ganin ki kin waye ko?" Katse Anti Mai Musa Laye ya ce, "Maimuna ya isa haka, idan zaki zage ta ni ya kamata ki zaga, domin ni na nuna mata ina buƙatar hakan, kuma duk mace ta gari abin da mijinta ke so take yi. Rufe min baki shanyayye, dole ka faɗi haka mana. Mace ta shanye ka tana juya ka yadda kake so. Baka da aiki sai dai ta yi laifi ka goyi bayanta." Riko ka faɗa ta Sale ya ce, "Yanzu menene laifin Bilkisu don ta sumbaci mijinta? Menene laifi a ciki? Kuma a ƙofar gidanmu ne ai, ba ƙofar gidanku ba ne. Please ya isa haka, me abin da ya kawo mu?" Cikin faɗa Anti Maimu ta ce, "Ba za a bari ba, abin da yarinyar nan ta yi dole ne a yi mata magana. Haka fa zaman Hajiya a gidanta ta dinga fitowa rabi tsirara. Kuna shashanci a gaban Hajiya, sannan kuma yanzu wai dan Allah abin da muka zo yi kenan a wajen nan? Yaya Maimu, mu yi abin da za mu yi mu tafi kafin na yi abin da ya fi wanda kike faɗa muni." Sultana ta faɗa tana kallon Usman. Galla mata harara Maimu ta yi, ta ce, "Dalla malama ki mana shiru, waye saka ki a ciki? Wawiya kawai wadda bata san me take yi ba. Yan sai ki maimaita mana abin da kika faɗa a bayan idanta." Har dai hannu Sultana ta yi ta ce, "Ni ba munafuka ba ce kuma ba na magana biyu. Abin da na ce shine na san Bilkisu tana cikin mawuyacin hali na rashin haihuwa, kuma ita ya fi cancanta ta riƙe Huda domin ta fi nuna mata soyayya a kaina. Sannan kuma na ce muku Bilkisu tana da son yara sosai, shi yasa na ga ya dace na bata Huda domin ba zan iya renon yara biyu lokaci guda ba. Sannan Anti Maimu, abin da baku sani ba shine tun Huda na wata 2 na mallaka wa Bilkisu ita ba tare na sanar muku ba. Ni dai abin da nake so dan Allah ku bar Bilkisu ta yi rayuwarta da mijinta, ba ni da haɗi da ita bayan zaman facalata da take yi. Ku daina sako relationship ɗina da Sale cikin rayuwata. Idan ba haka ba za ku kashe min aure a banza domin Usman ya fara sikewa." Sai yanzu Hajiya ta yi magana ta ce, "Yanzu ke Sultana abin da kika yi ya dace kenan? Huda mun sani yarki ce, ke kika haife ta, kina da iko da ita. Amma ba ki da iko ki bayar da ita ba tare da sanin iyayenki ba. Ke baki yi tunanin cewa ke ma ya bace kamar kowa, kina da iyayen da dole sai kin nemi izinin su kafin ki aikatar da wani abu irin wannan. Amma uwarki bata sani ba balle ni. Kin je kin yi gaban kanki, kin bawa bare yarki wadda ba ku haɗa jini da ita ba.
Tura baki Sultana ta yi ta ce, "To Hajiya, ai gani na yau banta ya amince, kuma ni ma na amince, to me muke buƙata kuma? Idan har na sanar muku za ku amince ne? Kuma na yi imani a cikin ku babu wata za ta riƙe min Huda yadda Bilkisu ta riƙe min ita. Na riga da na baiwa Bilkisu ita, sai dai kawai ku yi haƙuri. Yanzu haka ma maganar nan tana wajen lauya. Ko ni bani da ikon na ƙwace Huda daga wajen uwarta." Ƙarya kike yi, wallahi ba zai yiwu ba. Uban wani ne ya hana ta haihuwar da zaki ɗauki 'yarki ki bata? Ke sauke yar nan, Anti Maimu ta faɗa tana ƙoƙarin kunce goyon da ke bayana. A hankali na ture hannunta na ce, "Anti Maimu, bari mana, kar ki tashe ta a bacci." Bude baki ta yi za ta yi min magana, Hajiya ta dakatar da ita da cewa, "Bilkisu, ina so yanzu nan ki sauke yarinyar nan ki miƙo min ita hannuna." Ban san ta yaya na samu da kakkiyar zuciya ba na ce, "Hajiya, ki yi min afuwa, amma a yanzu kotu ce kawai ke da ikon raba ni da Huda, domin yarjejeniya ce muka kulla akan hakan. Sultana ta yi rantsuwa ba za ta karɓi yarta daga wurina ba, ni ma na yi rantsuwa duk rantsi ba zan maido mata yarta ba, ba zan zama munafuka mai karya alkawari ba. Ko Sultana a yanzu ba ta da ikon karɓar Huda a hannuna." Cikin zafin nama Anti Maimuna ta yo kaina. Janye ni Sale yayi cikin sauri, ta zo dab da ni tana kallo na. Hannunta ta sanya tana nuna ta ce, "Ƙarya kike yi, baki isa ba wallahi, kin yi kaɗan. Dole sai kin ba da Huda ko kina so ko ba kya so, babu ruwanmu da wata kotu." Hannu ta sanya tana kunce goyon Huda, na riƙe hannun na ce, "Anti Maimuna, tun ina girmama ki, ki ɗauke hannunki daga jikina, ba na so ki yi abin da girman ki zai zube a idona. Ko da mahaifiyarku kun nuna min tsana iya tsana, dannewa kawai nake yi ina jurewa. Kin shiga rayuwar aure na kuma na haƙura, yanzu kuma so kuke yi dukkan wata hanya ta farin ciki na ta toshe, ba kwa tunanin kuna cutar da ɗan uwanku a haka? Muna son junanmu, ku rabu da mu mana. Sultana tana so na bayan dukkan abubuwan da suka faru tsakaninsu da mijina. Wannan kaɗai bai ishe ku izina ba? Sai dole kun raba ni da ‘yata, me yasa kuke min haka ne?" Kulsum ce ta yo kaina cike da tsiwa ta ce, "Kar ki sake na sake jin kin ambaci hakan a bakinki, Huda ba ‘yarki bace, babu abin da zai haɗa jininmu da ke. Baki haifi Huda ba, baki shayar da ita ba, babu abin da kika sani game da ita, kuma dole ne ki ba da ita." Dariya nai na shafa Huda da ke bayana na ce, "Alhamdulillah ban haifi Huda ba, balle na ji zafin haihuwarta. Ban shayar da ita ba, amma tun kafin Huda ta zo duniya nake ɗawainiya da ita da mahaifiyarta har Allah ya kawo ta duniyar. Ban haife ta ba, amma na haifar mata soyayyar da dukkan wajen nan babu wanda za ta iya bata. Mahaifiyar Huda ta aminta da ni ta bani ita, don haka babu komawa baya." Hannu Kulsum ta sanya a ƙugunta ta ce, "Ba za ki bayar ba kenan?" Gyara goyona na ce, "Ba zan iya ba gaskiya." Hannu Mai mu ta miƙo min ta ce, "Idan na ƙirga uku baki bani Huda ba, zan miki abin da sai kin yi da na sanin ja in ja da ni." Dariya na cikin takaici na ce, "To ni kuwa a zamana na gidan nan menene ban gani ba? Tun daga rana ta farko na san matsayina a gidan nan, bana tunanin akwai abin da za ku iya yi min na ji shi a jikina. Babu wadda ta isa ta raba ni da Huda wallahi, ko da kuwa Sultana ce." Kallon Hajiya Maimuna ta yi ta ce, "Hajiya, ki mata magana mana." Daga inda take tsaye ta ce, "Bilkisu, umarni nake baki. Idan har kin haifu ki sauke yar nan ki bani ita a hannuna. Idan kuwa baki yi hakan ba, to tabbas ba kya ganin darajar waɗanda suka haife ki." Wani abu na ji ya tsaya min a raina, a hankali na kunce Huda. Karɓar ta Sale yayi, tana buɗe ido ta kira sunana tare da miƙo min hannu. Dogon tunani na yi a wannan lokacin na kalli Sultana, ta girgiza min kai. Na rungume Huda na ce, "Hajiya, ni yar halak ce kuma ina ganin darajar mahaifana. Duk da ban zo duniya na same su a raye ba, amma duk ɗan halak ya san girman alkawari. Ba zan iya baki Huda ba har sai an je kotu mun tsaya ni da Sultana ta faɗi cewar ta canja maganar ta da dalilin canjawar, sannan nima zan goge nawa alkawarin na baki Sultana, amma a yanzu Huda mallaki na ce, wallahi ba zan iya ba." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya